Da fari dai, kafin mu ce komi, za mu fara cewa Happy Independence Day to Nigerians. Wato dai muna muku barka da zagayowar sabuwar shekara ta samun 'yanci. Wato dai Najeriya shekara 62 kenan da samun 'yancin kai. Yadda kowane shekara, wato a 1st October, wato 1 ga watan 10 na kowace shekara, ake gudanar da bikin wannan al'amari, kamar yadda ake gudanarwa a yau Asabar, wanda ya daidai da 1 ga watan 10 shekara ta 2022. Haka yana nufin ba za a sake wannan wato farin ciki ko kuma biki ba sai ranar 10 ga watan 1 na shekara ta 2023 mai kamawa, wanda mai iya yawan rai shi kaɗai ne zai riski wannan al'amari. Bayan taya Najeriya murna, wajibi mu yi tsokaci, domin dai muna nazartar dukkan al'amuran da ke faruwa idan wannan biki ya zo. Amma a wannan gaɓar mun ga sauye-sauye da ya kamata mu tattauna shi da ku. Sauye-sauyen da muke gani a cikin wannan batu ko kuma a cikin wannan biki na wannan ranar 1 ga watan 10 shekara ta 2023, sauye-sauye ne da suka zo da sabon salo. Duba da da idan ka duba kafafen sada zumunta, musamman dandalin nan na Facebook da Twitter da Instagram da ma ko'ina, banda tutar Najeriya da kuma wato shiga kala-kala wato na al'umma na yanayin da zai shafi abin da ya shafi al'ada, addini da dai sauransu, duk dai kalan nan zaka gani ta kore, fari, kore, wato dai alamar jinjinawa ƙasar Najeriya. Musamman idan muka duba masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wadda ita ce arewacin Najeriya, zaka ga mafi akasari kowane jarumi akwai irin salon nashi shiga da kuma bukunkuna da suke gabatarwa na murnar zagayowar wannan rana. Amma abinka ko kuma abin mamaki, a wannan gaɓar abin dai ba haka ba, domin idan ka duba kafar sadarwa, wato hoton jaruman ma ya yi ƙaranci, wato da sai ka rasa hoton wa za ka ɗauka, hoton wa za ka duba. Amma fa a wannan gaɓar iya jaruma Maryam Yahaya ita ce wacce muka gani hotonta yana yawo a kowane kafar sadarwa. Sai kuma na Mansura Isa, wanda hoto ne ɗaya, shi ma ba na wannan shekarar ba ne, amma dai sabon hoto wanda za a iya ikirarin cewa an yi ne domin wannan rana. Maryam Yahaya ita kaɗai ce ta yi wannan shiga na hula facing cap, wato fari mai alamar kore, da T-shirt shi ma mai kuma tutar Najeriya wato a gabansa, wanda kuma da farin wando da kuma farin takalmi, wanda ta ɗauki hoton domin taya Najeriya murnar cika shekara 62 da karɓar 'yanci. Abin tambaya a nan, ko kuma mu ce abin da ke sa shakku a cikin zukatan al'umma, shin menene ya haifar da haka? Wato rashin fitowar al'umma, wanda za ku ga fitattun mutane wanda ake kira celebrities da kuma wayanda ba celebrities ba, za ka ga mafi akasari an fito ana gudanar da bukunkuna na taya murna ga ƙasar Najeriya na samun 'yancin kai shekaru 62 da suka gabata. Amma dai a wannan taƙin malamai za ka ga su kan sun fito a dandalinsu na wa'azi wajen yi wa ƙasar addu'a. Amma fa a wannan lokaci, wato 1 ga watan Oktoba shekara ta 2022, ba a samu makamantan hakan ba. Shin me ke faruwa? Wannan yana nuna al'umma ba sa farin ciki kuma ba sa nishaɗi, ba sa kuma murna da wannan rana. Duba da roman dimokuraɗiyya da aka musu alƙawari za su sharɓa, wala Allah ba su sharɓe shi ba face roman wahala. Wato al'amuran da aka yi musu alƙawarurruka da kuma yadda ƙasar take tafiya, wannan ya nuna al'umma ba sa jin daɗin tafiyar ƙasar a salon da take yi. Shi yasa wato ba a fito an gudanar da murna ba. A dai baya dai ni na san kun sani, za ku ga an yi ɗinke-ɗinke kala-kala, shiga kala-kala, wasu ma fente jikinsu suke, kai abin dai sai wanda ya gani, wanda ko shekarar ta gabata an kwatanta kwatankwacin haka. Amma a wannan taƙin al'amarin fa ba haka yake ba, ya canza salo. Duba da cewa manya-manyan jarumai na kudancin Najeriya da arewacin Najeriya su kan sukan fito, 'yan ƙwallo sukan fito, kai da yawa daga ciki. Amma a wannan taƙin 'yan siyasa ne kaɗai muke gani suke haɗa kansu da tutar Najeriya gami da taya ƙasar Najeriya murnar samun 'yancin kai. Amma a hirarrakin da ake da manyan Najeriya, yawancinsu cewa dai suke ko da an samu ci gaba, an samu koma baya a ƙasar Najeriya. To abin da ya akwai tambayoyi da yawa. Shin a cikin tambayar da muke so mu ajiye muku shine, shin menene yake haifar da irin wannan, wato irin wannan babbar rana ga ƙasa Najeriya, a ce da yawa daga cikin al'umma ba su fito sun taya murna ba, wato a aikace ko kuma a cikin zukatansu?
Menene yake haifar da haka? Sannan a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, me yasa Maryam Yahaya ce kaɗai ta fito yau ta nuna salon shigarta, shauran jaruman mai ya faru ne?